Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, to wannan sirrin naka ne. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, to wannan sirrin naki ne. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya yi maka farin jini na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, samun ciniki, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina yin saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki farin jini na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, samun ciniki, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri in dai ɗan kasuwa ne kai, harkar ka saye da sayarwa ne, in dai mace ne ke 'yar kasuwa ce ke harkar ki saye da sayarwa ne, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da kake so jama'a su riƙa zuwa wajen ka siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ciniki ya riƙa zuwa maka ta ko'ina, kwastomomi su ta zuwa wajen ka siyayya, jama'a su ta zuwa wajen ka siyayya. To insha Allah idan ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara insha Allahu ta'ala. Haka zalika idan ke mace ne 'yar kasuwa, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara, ta ko'ina jama'a su ta zuwa wajen ku siyayya. To ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku insha Allahu ta'ala. Wannan sirri in ɗan kasuwa ka yi shi, to za ka yi farin ciki sosai insha Allahu ta'ala. Haka zalika in dai mace ke 'yar kasuwa ne, idan kin yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi sosai insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirrin daga lokacin da ɗan kasuwa ka fara shi ko 'yar kasuwa kika fara, daga lokacin da kika fara ko ka fara, za ka ga canji a harkar kasuwancinka, za ka ga yanayin ciniki ma ya canza maka, al'amura sun sauya insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi shi, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi shi, to da farko ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, mutum zai nemo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami. To kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta. To za ku ga an buɗe abubuwa guda huɗu. To a duk abubuwan da aka bubbuɗe nan, mutum zai saka annasu a ciki, annasu, annasu, annasu.
To bayan mutum ya saka, to mutum zai naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to mutum zai ajiye wannan layar sai ƙarfe 3 na dare yayi. Idan ƙarfe 3n dare nan yayi, to ko namiji ko mace sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwalan nan, to sai mutum ya tashi sai ya sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha ne sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. To sai ka ɗauko wannan layar ko ki ɗauko wannan layar, sai mutum ya ɗaura ta a saman carbinsa. Bayan mutum ya ɗaura a saman carbinsa, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan mutum ya faɗi Rabbana sau ukun nan, to sai mutum ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wurdin wa rafa'nahu makanan aliyya fa jama'nahum jama'a, da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa ciniki yayi ta zuwa mun, Allah ka sa kwastomomi su yi ta zuwa wajena sayayya. Kuma Allah ka kawo mun ciniki mai yawa mai albarka. To kullum mutum zai yi wuridin wa rafa'nahu makanan aliyya kullum 1000 tsawon kwana 7. Kullum 1000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas mutum zai nemo fararen zakaru manya guda uku, sai mutum ya zo sai ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai a je jikin randa da ƙasa sai a toni rami sai a binne ta. To wannan sai duk ɗan kasuwa namiji ko mace wallahi za ka sha mamaki 'yan uwa.